Masu azumi iri uku ne. Masu azumi mutane iri uku ne suke yin azumi, kuma dole azumin ka ya zama ɗaya daga cikin uku nan ne. To galibin mutane na ƙarshen suke yi, ba na saman ba. Mai azumi na farko shine wanda yake ƙaurace ma ci da sha da samun alaƙa da matan shi, kuma galibin musulmai irin azumin da suke yi kenan. Ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai kusanci matan shi ba. Wannan shine mai azumi na farko, kuma wannan shine yake da lada mafi karanci, shine lowest rank na azumi, shine matsayi mafi karanta a azumi. Idan ya zama cewa kai kawai abin da kace da azumi shine ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka samu alaka da matanka ba, wannan kowa ma zai iya yi. Wannan baka samu lada da yawa ba. Mai azumi na biyu kuma shine wanda ya zama cewa azumin nan ya hana shi sabon Allah. Idan azumi ya zo, zai bar sabon Allah. Da ya kasance yana kallon bidiyoyin batsa, amma azumi ya zo bare kalla ba. Ya kasance yana shaye-shayen, azumi ya zo bare ba. To wannan shine matsayi na biyu. Ya hana kanshi ci, ya hana kanshi sha, ya hana kanshi samun alaka da matan shi, sannan kuma ya kaurace masa zunubai. Wannan shine mai azumi na biyu. Wannan kuma kaɗan ne suke wannan. To matsayi mafi girma na azumi shine wanda kuma in ka samu mutane 90 a mutane 100, mutum ɗaya ne yake yin wannan. Shine wanda ya zama cewa azumin shi ya wuce maganan ya bar cin abinci da shan abin sha, ya wuce maganan ya ƙaurace ma zunubai. A'a, yanzu azumin shi ya zama cewa ya azumci komai, ya ƙaurace ma komai da watan azumi. Ko abu ne mai kyau ya ƙaurace mai, ya ba da zuciyar shi gaba ɗaya ga Allah. Ba abin da yake da azumi in ba bautan Allah ba. In kaga ya buɗe bakin shi, zikiri zai yi. In kaga ya je wani guri, karatu Alkur'ani zai je ko wa'azi zai je. In kaga ya tashi, sallah zai yi. Babu abin da yake yi da watan azumi in ba bautan Allah ba. Wannan shine matsayi mafi girma, kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya faɗa.